Ya Allah, muna roƙonka, Allah, don tsarkin zatinka, don sunayenka kyawawa, don sirurruka da ka sa cikin Alƙur'ani. Ya Allah, waɗannan masu azabtar da mutane, Allah ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Ya Allah, waɗannan masu azabtar da mutane babu gaira babu dalili, Allah ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Ya Allah, ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Allah, kada kai musu sauƙi. Yadda ba su wa bayinka sauƙi ba, Allah kakkai musu sauƙi. Allah kakkai musu lamuni. Allah kakkai musu ɗahiri. Ya Allah, ka kawo muna ƙarshen su ba da daɗewa ba. Ya Allah, ka nuna muna abubuwa na ƙudurarka, na ban mamaki na ƙudurarka game da wa'annan azzaluman. Allah, ka nuna musu kai a Allah. Allah, ka taka mu waɗannan azzaluman birki ga wannan zaluncin da annan suna yi ga bayan. Allah, ka ɗebe musu albarka, ka saukar musu da bala'i, da su da waɗanda na ƙyale su, da masu haɗa baki da su, da masu yi musu infomanci, da waɗanda suka yamma kuɗin da suka amsa. Duk wanda adda hannu ga wannan zalunci, Allah ka saukan mai nasu kaso na azaba. Allah ka kunyata su tun nan duniya, ka wulaƙanta su, ka ƙasƙanta su, ka ɗebe musu albarka. Kuɗin da sun ka ansa, Allah ka sa su zama musu bala'i. Allah ka sa su zama musu bala'i. Allah ka sa su zama musu bala'i. Allah ka sa su yi mummunan ƙarshe. Allah ka kare musulmi daga sharrin su. Duk abin za su kulla game da mu, Allah kakka ba su nasara. Allah ka ba mu, Allah ka sa mutuwar su ta zanta hannunmu. Allah ka sa mu za mu kashe su. Allah ka sa mu za mu ganin baya gare su. Allah ka gwada musu baya, Allah ka gwada mana baya gare su. Kar su ga baya gare mu don kudurarka, don zatin ka, ya Allah.